Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu abubuwa marasa daɗi da suka faru, ɗaya a jihar Zamfara, ɗaya a jihar Kano. Na jihar Zamfara ɗin, wata mace ce da wani namiji halakakku la'antattu suka aikata alfasha a tashar mota a bainar jama'a. Kuma abin mamaki, mutane suna kallon su suka sa musu ido, aka riƙa jira har sai da wai Hizba ta zo ta kama su, sannan aka tafi da su. Yanzu magana ake za a kai su kotu.
Ɗan sanda mai kula da wannan sashi na hukumar Hizba mai suna Lawal Abubakar Maradun ya yi ma manema labarai ƙarin bayani na yadda al'amarin ya faru. Ga kuma abin da yake cewa kamar
Wasu ne a wannan kotu ta City High Shari'a Court da ke nan kan wuri Gusau, bisa ga tuhumar su da ake yi da aikata laifi wanda ya saba ma shari'ar musulunci na amfani da wannan dama a cikin tasha, cikin al'umma, cikin mutane, su yi zindir ta yi zindir, su yi amfani da juna, wanda hakan ya saba ma shari'a ta musulunci ta jihar Zamfara. Cikin tasha akwai shugabanni da kuma wakilai na hukumar Hizba, wanda an samu wannan rahoto ne a wajen. Kuma lokacin da aka samu rahoto din, ita yarinyar tana ce mai tashi iskanci, shi kuma yana mata bayanin cewa ita iskanci. Akan haka nan suka yi magana cewa to wanda ya iskanci ya cire kayan shi. Sai ta cire kayanta, shi ma cire kayan shi, inda ya zo ta ce to ya hauta, kuma ya hauta a gaban mutane, wanda haka nan bai dace ba, kuma ya saba ma al'ada da kuma aƙida ta addinin musulunci. Abu ne wanda zan ba mu da haufi a kai. Tun a can hukumar Hizba sun yi ikirari sun aikata wannan laifi, shi ma haka wannan Murtala da ake zargi ya yi ikirarin cewa aikata wannan laifi.
Sai dai a nasu ɓangare, waɗanda ake tuhumar su biyu su ma sun yi ma manema labarai ƙarin bayani kamar haka.
Ni wallahi ba aiki na bane, sanduna ne naka sai suwa. In ban samu abinci ba, ina na aikin. In ban samu sa'a sai da sanduna na ba.
Sunana Murtala.
Ya aka yi ka samu kanka cikin wannan yanayi wanda aka kawo ka kotu cewa ka afka mota kuma ga hili gaban mutane?
Gaskiya ni ban sani ba, domin Allah. Dan na je wani wuri an yi wani buki, na sha wani abu, to wallahi ban sani ba ne.
Daga babbar kotun kan wuri da ke nan cikin garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, Murtala Adamu, labaran Tambarin Hausa TV.
To fa ku ji yanda rundunar Iblis suke kare kansu a duk lokacin da aka kama su za a yi musu hukunci akan laifin da suka aikata. Ku duba yadda take kare kanta ta hanyar cewa ita fa tana sana'a, idan bata yi ciniki ba ne take zuwa ta aikata wannan alfasha. Abin mamaki, wane ne ya ce idan ka bi ta hanyar halal baka samu kuɗi ba ka bi hanyar haram? Wannan hujja za ta zama madogara dalilin da yasa kike aikata zina? Ba ma fa tuhumar ta ake da zina da take aikata ba, domin dama ita karuwa ce kada'an, babu wacce za ta iya abin da ta aikata sai tsinanniya a cikin karuwai, wacce ta yi nisa, wacce ba ta jin kira har abadan abada. Tuhumar da ake mata, ya aka yi kika zo bainar jama'a kika aikata alfasha, mutane suna gani, saboda rashin kunya da raina mutane da samun guri? Na yi mamaki sosai yanda ma wai har mutanen gurin suke jiran wai in Hizba su zo su kama su. To jihar Zamfara, ku gafarce ni, dama na sha faɗi cewa muna da masaniya cewa wasu jihohi irin su Zamfara, irin su Sokoto, har da Maiduguri, irin waɗannan miyagun laifuffukan suna da ƙarfi sosai, ƙarfin da mutum zai iya yin laifin a wani lokacin ma a kusa a bainar jama'a, ko kuma ya riƙa aikata, kuma ya riƙa rayuwa cikin mutane ba tare da jama'a ta tsawata masa ba. Magana ta gaskiya, irin wannan rashin kyautawar wani bai isa ya zo jihar Kano ya yi a cikin tashar mota ba kuma ya wanye lafiya. Mutane ba za su bar shi ba, za su yi masa rubdugu ne, wataƙila kafin jami'an tsaro su zo tun sun gama ɓaɓɓalla shi. Da mamaki a ce haka ta faru a cikin society na al'ummar musulmai, musulman kuma Hausawa waɗanda suka haɗa dattako na musulunci da dattako na al'ada. Wani ya zo tashar mota da wata karuwa su aikata alfasha, wai jira ake yi sai da Hizba suka zo suka kama su. Kenan mutanen gurin sun tsaya suna kalla kenan. Ba wai ina goyon bayan ɗaukar doka annabi ne, amma irin wannan fitsarar bai kamata a yi ta a cikin banu Adama ba, mutane su sa ido. Irin wannan laifin baya jiran a ce wai sai hukuma ta zo. Akalla ko da ba ku dake su ba, za ku iya kame hannayensu, suna ƙoƙarin aikatawa a riƙe shi, a riƙe ta. Kenan tunda ba a samu waɗanda suka kama hannayensu ba, mutanen gurin gaba ɗaya kamata a kama. Duk wanda yake a cikin tashar motar, tsakanin direbobin da hukumomin tasha ɗin da duk wani dai wanda yake a wajen.
A kakkama su. Ko ɗan kallo aka zo aka samu a wajen, shi ma ta ritsa da shi, ya kyauta a kama shi, shi ma fasiki ne. To kaga duk irin da gurin da aka ce irin wannan tana faruwa, to fa dole ta'addanci ya yawa. Ba a banza Allah yake dora al'umma musibu irin waɗanda suke damu ba. Wannan bala'in kashe-kashen ba daga banza ba. Domin da jimawa dama wani dattijo ya taɓa gaya min, ya ce ba yanda za a yi Allah ya ɗora mutane irin wannan bala'in ai ta kashe su sai ta addu'a ba a karɓa, wallahi sai da wani zunubi da ya kaka gida a cikin zukatansu. To ƴan uwa, ku gafarce ni, dole ne mu gyara halayen al'ummar jihar Zamfara. Wannan ya nuna wani abu na rashin kyautawa a cikin jihar Zamfara wanda aka yi a cikin tashar mota, mutane ba su tsawatar ba, har aka yi gasa, wai gasa aka yi, sai da Hizba ta zo ta kama. Wannan yana nuni da cewa Allah yana fushi da gaba ɗaya mutanen wajen. Kuma al'ummar jihar Zamfara gaba ɗayanta, idan irin wannan yana faruwa a cikin ta ba ta ɗaukar mataki, a duk inda abin ya faru wai har sai an jira in Hizba ko 'yan sanda sun zo, su ma za su iya faɗa a cikin fashin Allah. Kuma irin waɗancan musibin za su iya hauhawa, za su iya ƙaruwa, domin in Allah ya fushi ya dinga sallada wasu azzaliman akan mutane. Dama Allah ya ce wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'dahum ba'dan, haka muke dora azzalimai sashen su akan sashi. Idan kun zama mutanen banza ta hanyar zaluncin zinace zinace da alfasha a titi, mai sauƙi ne Allah ya haɗa ku da azzalimai 'yan ta'adda su zo su riƙa kashe ku, suna garkuwa da ku, suna fyaɗe ga matayenku, suna karɓe muku kuɗaɗe. Dole ne al'ummar Najeriya su gyara. Ban ɗora zargi akan Zamfarawa kaɗai ba ko Sakkwatawa, duk gaba ɗaya al'ummar mu mu gyara halayenmu. Ko ina akwai salon iskancin da ake da salon ɓannar da ake, ya kamata a gyara. Amma dai jihar Zamfara, wannan abin da ya faru abun kunya ne ga tashar motar da mutanen da suke cikin tashar da 'yan kallon da hukumomin da direbobin har da fasinjoji. Ba zai taɓa yiwuwa irin wannan ta faru a jiha irin Kano ba. Wani ya zo cikin tashar mota yi tuni da mutane za su ba su na jaki, za a yi musu dukan tsiya, aƙalla in ba a dake su ba, ba za a dai ba su su yi ba, sannan kuma za a danka su a hannun hukuma. Allah Ubangiji ya mana maganin wannan fitina. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar, wani abu da ya faru shi kuma a jihar Kano mara daɗi, wanda Freedom Radio Najeriya suka saki rahoton. Wata mata ce, ɗaliba ce ta jami'a, tana bautar ƙasa a jihar Sokoto, take soyayya da wani mutum ɗan China. Yanzu in banda ma lalacewa, me ya kai Bahaushe zuwa ya wata soyayya da wani ɗan China? Abu ne mai wahalar gaske ka samu a ce alaƙa ce galibi irin wannan mai kyau. Dole sai ka samu wata alaƙa ce da ba ta da kyau a addinance. Ban ce haka nata yake ba, amma da yawa dai irin waɗannan. Kai ko da masu zuwa ƙasashen Laraba, ka ji wata baƙar fata, misali mutanen masu zuwa can, wata ta ce tana soyayya da Balarabe ko wani farin fata, da yawa, ban ce duka ba, ba aure su za su yi ba, ba dalilan da za su sa wai farin fata ya ga mace baƙar fata ya so, dalilai ne galibi na sha'awa. Freedom Radio Najeriya ta zanta da mahaifiyar ita wannan baiwar Allah, ta ba da labarin yadda shi mutumin ya dame su, ya alzale su, ƙarshe ma dai ya kutsa cikin gidan har ta kai ga ya kawar da rayuwar ita wannan yarinya.
Cikakken sunanki da kuma alaƙarki da marigayi.
Yarinya ta ce, kuma shi ya zo ne yana ta zuwa kullum, ya ce sai ta fito, ta ce ba ta fitowa. Sai lokaci ɗaya bugun ya ishe ni, ya ishe ni, sai ni buɗe, ina buɗewa bankaɗe ni ya shiga ya caccake ta da yuƙa. Ina kururuwa ina shi ma ya haura ta wuƙa. Ai ƙwato min hakkina.
Ki yi haƙuri. Amma tuntuni daman sun daɗe suna tare ko kuma yanzu ne?
Rabu. Ta son yana zuwa.
Daman yana shigowa cikin gidan ne, ya riga ya san yadda yanayin gidan yake, tunda har daga bakin gate ya ture ki ya shigo straight zuwa ɗakin.
Ba a shi ne yake shigowa mata. To shi ne nake hankura. To sai yanzu kuma Allah ya wa'adinta. Ya mirɗe ta, ya ta bugunta, ya dinga caccaka mata yuƙa, ina ihu ina kiran mutane. Can Allah ya kawo wani mutum guda Ana ruwa, ya nice ya shiga windo ya taimaka mata. To shine ya fito mana da shi, shine an ka rufe shi. An ka ce baya zuwa ko ina, ya ƙwace ya tsere, sun ka kamo shi. Wallahi.
Yanzu kenan an riga an kama shi.
To Allah ya kyauta. Abin mamaki, ita kanta uwar ya aka ta baro wannan alaƙar ta kullu har ta ƙarfi har ma zai iya zuwa gidansu ya dame ganta. Ita kanta uwar ta yi sakaci, kuma galibi in har kwaɗayi ne yasa aka bari wannan alaƙar ta kullu, to dama ga ƙarshen kwaɗayi nan.